Me kake buƙata akan waya kamin ka sayi waya? Wannan na tabbata babban tambaya da mutane da yawa suke yi. Misali, yanzu wani zai ce min a yana so ya sayi waya kaza, amma shin waya tana da kyau? A'a, waya ba ta da kyau, don abu makamancin haka. Wannan shi yasa muka kawo muku wannan bidiyo in. So amma kamun nan mu je kai sai cikin wannan bidiyo in, ina roƙonka da Allah kawai idan baka danna mana subscribing nan ma ka sani, kawai ka je kai sai ka danna, sannan kuma ka yi like na bidiyon irin da gaske idan har bidiyon ta burge ka, ka kuma yi share nata da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai sai. Abu na fari idan zaka siya waya shine ka fara sanin wani kamfani ma zaka siya waya a gurin su. Akwai kamfanoni da dama da muke kallo. Akwai wayanda da gaske ka san sun iya waya, akwai wayanda kuma ka san sabbi ne a kasuwar waya, kawai wayoyinsu suna yin wayoyi ne na daidai kuɗi, wayanda sun san kawai wanda kawai bai da kuɗi ne zai siya wayar su ko wani abu makamancin haka. So duka irin wayannan suna da amfani a duk lokacin da kake sayan waya ko zaka siya waya, ka yi la'akari da wayan wani kamfani zaka siya. Ok, kana so ka sayi Tecno, me yasa zaka sayi Tecno? Dole akwai wani dalili da yasa watakila kake sayan Tecno. Watakila zaka ce Tecno suna da kyamara mai kyau, ko kuma zaka ce Tecno suna da batir mai kyau, ko wani abu makamancin haka. Haka kuma idan zaka saya Infinix, zaka iya ce watakila Infinix na da batir ko wani abu makamanci haka. So duka irin wayan nan yana faruwa. So abin da yake buƙata idan zaka siya waya shine ka san wani kamfani ya kamata ka sayi waya a gurin su, sannan kuma da dalilin da yasa kake son wayan wannan kamfani. Wani lokaci mukan sayi wayoyi saboda batir ko wani abu makamanci haka. Abu na biyu kuma shine bayan ka san kamfanin wani waya kake so ka saya, abu na biyu da kake buƙatar sani shine ka san wani irin processor ne akan wannan waya din. Dalilin sanin processor akan wannan waya shine processor zan iya ce kusan shine watakila zan iya ce zuciyan waya ko wani abu makamanci haka. So zuciyan waya kuma a duk lokacin da ya kamata zaka saya wani abu, sai ka saye shi mai zuciya mai kyau, ƙarfi da sauran abubuwa, zai iya jure wahala da wani abu makamanci haka. So a duk lokacin da ka ƙoƙari ka saya waya mai processor mai kyau, zaka samu akwai abubuwa da ita wannan waya take da su, misali irin sauri, wayanda sauran wayoyi ba su da shi. Sannan abu na uku shine abin da ya shafi storage da kuma RAM. Storage da RAM zan iya ce akwai kusan alaka a tsakanin su. RAM shine yake ƙoƙari ya aiki da zuciyar waya domin a ringa samun waya tana sauri sosai. Sannan ita kuma storage shine gurin da kake ajiye abubuwanka, files naka da kake reaching, applications da kai installing, duk suna iya zama akan phone memory ka, mana cikin storage na wayarka, domin duk lokacin da kake bukatan su, RAM zai je ya ɗauko maka su ba tare da bata lokaci ba, ya kawo su kai aiki da su a duk wani lokacin da ke buƙata. So wannan yana da amfani idan zaka siya waya, ka san wani irin RAM kake siya, sannan kuma wani irin storage kake siya. Sanin RAM yana da matuƙar amfani sosai, sannan kuma sayan waya mai RAM babba yana da matuƙar amfani sosai. Misali yanzu processor wayarka ba wata mai ƙarfi ba ne, idan har kana da RAM da take da dan yawa, za ta taimaka wa processor wayarka ta yi maka sauri ba tare da kuma wayar tana zafi ko wani abu makamanci haka ba. Amma a duk lokacin da ka sayi waya mara processor sosai, sannan kuma RAM na wayar ya zo aka kasance 1 gig ne ko 2 gig, so za ka fuskanci wasu matsaloli da yawa. Misali idan ka zo kana aiki da wayar da kana wasu ayyuka na wahala, kana ɗora wayansu application masu nauyi, kana aiki da internet da sauransu, so za ka samu wayar tana slow, sannan kuma tana zafi, sannan kuma tana shan caji a lokaci ɗaya. Hakan ya kai mu ga abu na uku, shine maganan batir. A duk lokacin za ka sayi waya, yana da kyau kamin ma ka san kyamarar wannan waya, ka fara duba batir na wannan waya. Batir na da matuƙar amfani ta yadda idan har ba batir a wayan, abubuwan da na lissafa daga fari har zuwa yanzu ba za su taɓa maka amfani ba. So batir yana da matuƙar amfani a duk lokacin da zaka siya waya. Ba wai kawai idan ka je sayan waya a ce maka ai wayan nan za ta maka yini ko za ta maka kwana ko wani abu makamancin haka ba. A'a, ya kamata a cikin yanayi da muka yi ta magana a bidiyoyi da muke ta magana akan batir na wayoyi, ya kamata kanka ya waye. Daga ka je sayan waya zaka fara tambaya batir na wannan waya million power dubu nawa ne. So wani da matuƙar amfani a duk lokacin da ka siya batir, aka siya waya, ka tabbata ka saya batir mai kyau. Misali daga kan batir mai 3000 million power zuwa 4000, 5000, har wayoyin su wayoyi kamar daga kamfanin Tecno Pova suna da kusan batir 4000 ko wani abu makamanci haka. So batir na da matuƙar amfani a cikin waya. Sannan idan har ya kamata za ka siya waya, ka siya wayar da idan kai cajin ta da daddare misali, ta ɗauke ka kuma har zuwa wani daren kamin nan ka sake sata a wani caji. Ba irin wayoyi da za ka siya shi ka yi caji da safe, da daddare ka yi caji, da ƙarfe 10 na rana, ƙarfe 12 ka sake yin caji, ƙarfe 4 ka yi caji, da daddare ya kwana a caji, da wani abu makamanci haka. So za ka sha wahala sosai idan har ka siya ɗaya daga cikin irin waɗannan wayoyi. Sannan abu na uku kuma shine idan za ka siya waya, abin da mutane suka fi so, wanda wasu sun ɗauka zan sashi a fari, so amma ni a guri na ba abu ne da zan sashi a fari ba, saboda akwai waɗansu da abin da suka fi shi amfani a jikin waya ɗin, shine kyamara. Kyamaran waya yana da matuƙar amfani idan zaka siya waya, ka siya waya mai kyamara mai kyau. So amma kuma abin da muka irga a bayan, abin da yasa na sashi a yanzu, duk wayan jan na ga sun fi kyamara yan amfani. Misali shi RAM.
Amfanin da ko hoto ka ɗauka, dole sai ya yi processing na hoton, sannan kuma kakan samu outcome na hoton. So dole ne a duk lokacin da baka da RAM mai kyau, processing na hoton da ka ɗauka ma zai iya delaying. Haka shi kuma batir, idan har babu batir in, babu ma ɗaukan hoton, wayar ma ba ta kunnu ba. Haka shi kuma storage in, a duk lokacin da baka da storage, baka da ma inda zaka ajiye hoto ko bidiyo a wayarka. Dole da matukar amfani abu uku na fari da muka irga nan daga kan RAM, shi batir, processor da sauransu. So duka sa da matukar amfani, ka fara duba su kamin nan ka zo kan kyamara. Kyamara na tabbata da matukar amfani a waya. Misali yanzu wayoyi da yawa, mutane da yawa sukan yi bidiyo ma da wayarsu da ake ɗora a YouTube, Facebook ko wani abu makamanci haka. Kyamara da matukar amfani. Yana da kyau kuma duk lokacin da ka duba kyamarar waya, misali yanzu zaka sayi Tecno ne, sai ka je ka samu a bayan Tecno akwai kyamara kamar guda uku ko guda hudu. Yana da kyau ka bincika ka san wani irin kyamarori ne a bayan wannan waya. A jikin kyamarori akwai common kyamarori, ko in ce kyamarori da yawanci suke kan wayoyin da muke sai, irin masu kyamara biyu zuwa uku. Kyamara na farko shine main sensor na kyamara igina, asalin kyamara babba. Yawanci kamar Tecno, da wuya yanzu sai kananun wayansu aka samu wanda suka bar da 12 megapixel, amma za ka na samun wayansu da suke da 16 da kuma 32 ko 48 megapixel a kan kyamarorin baya, mana main sensor. Sannan kuma abu na biyu shine depth sensor. Wancan depth sensor in shi yake kokari ya gane ka a matsayin object, sannan kuma ya gane abin da yake bayan ka a matsayin kawai fili ne ko kuma wani abu wanda ba kai bane. Kuma ya kai mu ga kyamara na uku, yanda yawanci kamfanoni suke including nashi yanzu, wanda ake kiran shi da VGA kyamara. VGA kyamara kyamara ce da take da matukar amfani sosai a gurin daukan hoton dare. Duk lokacin da ka ɗauki hoto, wani lokaci za ka ɗauki hoto sai ka samu hoton ba ta yi haske ba saboda dare, ko da flash ko da haske ko wani abu makamanci haka. So shi VGA da yana kokari ya detecting naka, ya ɗauki frames da yawa, ya fitar da kai, sannan kuma ya fitar da abin da yake bayan ka da amfani da depth sensor, ya gane me yake bayan ka da sauransu. So yana da kyau duk lokacin da zaka siya waya ka duba irin kyamarorin nan, suna da matukar amfani a gurin ka. Wani lokacin ma muna aiki ne kawai da wayoyi, ba mu san amfanin kyamarorin ba. So duk wani kyamara da ka kalla a bayan nan yana da amfanin sa na daban. Ba wai an yi kyamarorin ne kawai duk lokacin da ka tashi daukan hoto ka dauka, a'a, babu. Kyamarorin suna da wasu wayan suna da abin da ke kira telephoto cameras. Telephoto cameras kuma su ne suke baka dama idan kai zooming na hoto kaga hoton ta fita da quality da sauransu. So duka wannan yana kokari detecting, a'a, ga kanan, ga hoton, ga abin da ke bayan ka, ga kuma wannan fili ne da sauransu. Telephoto camera su ne irin na zooming da sauransu. Akwai kuma ultra wide sensors duka. So ultra wide sensors kuma su ne irin kyamarori da idan ka mayar da su, kaga yanzu ni kadai haka yanzu zan iya fita. So idan na sa a kaman ultra wide lens ko a kyamara na ko akan wayata, za ka ga kuma duk abin da ke bayana ya fita ba tare da an masar da kyamarar baya ba. So duka yanzu na san yawancin wayoyi, misali kan daga kan Samsung A20, duka suna da wannan ultra wide camera in a baya da gaban su ma duka. Zaka iya zuwa dan daidai, sannan kuma zaka iya kaman a yi zoom out na suka ga mutane abin da yake bayana gaba ɗaya. Yanzu zaka shiga ga sun fito. So yana da matukar amfani sosai. Bayan ga duk kasan wayannan abubuwa, akwai kuma abin da ya kamata ka sani, irin su girman screen na waya. Misali yanzu wayoyi da muke kallo, za kamata ka san shin ma wane ya faɗin screen na wayan ma tun kamin ka saye shi ko sai ko wani makamanci haka. A duk wayan da yawanci suke ganin bidiyo na sun san ina yawan complain a kaman fiskar waya ko gaba waya idan ta yi tsayi ko wani abu makamanci haka wanda ba za ka iya rike da na. To dukkan irin wannan ya kamata ka san su, a'a, ya sayin wayar da zan saya, ya faɗin screen na ta yake, sannan kuma ya bezels. Bezels shine irin gefe gefe baki da yake ragewa a jikin waya irin, ko kuma notch ta sama, kaga irin fili da ake bari gurin speaker da kyamara duka. To irin wayannan a kasa kuma akwai wayanda su ma yanda ake kiransu. So duka wayannan suna da amfani a duk lokacin da ka sayi waya ka duba su tukunna, shin wannan abun yana da sai, a'a, screen nan bai da sai da sauransu. Sannan abu na karshe shine kamar build bodies da kuma design na waya. So da fari kana bukatan ka san ya da me aka yi waya in, misali da bayan wayar an yi ta ne da glass ko kuma plastic, ko kuma irin kamfanin Samsung ko Tecno da suke kiran wani abun su da glasstic, wanda combination ne na glass da plastic da sauransu. Yana da amfani ka san wayannan abubuwa in duka. Sannan glass da yake gaban wayan ka kam normal glass ne, a'a, Gorilla Glass ne? Idan Gorilla Glass ne, ka san Gorilla Glass nawa ne, saboda ka san yadda zaka na kula da shi. Gorilla Glass glass ne da ake sama wayoyi domin ya taimaka ma wayoyi kada su fashe da wuri, sannan kuma ko da wani abu ya zana su, zaka ga zanen baya fita sosai saboda Gorilla Glass ne, yana da matukar karfi, sannan kuma scratch da sauransu baya iya bata shi akan lokaci. Haka kuma ko da ka yarda shi, ba lallai ne ya fashe ko wani abu makamancin haka ba. Ina fata kun ji daɗin wannan video, sannan kuma za ku danna mana liking ku kuma sharing mana bidiyon da 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.